Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene, na zarce rijiya. Kashi na 22. Shanono, ina ji. Alƙali ya buga gudumar shi damdam, aka miƙe a tare, tare da haɗin baki wajen cewa kotu. Cikin ƙudurar Ubangiji sai na nemi tsoro da fargabar da suke ɗawainiya da ruhina tun jiya na rasa. Fuskata na sake murtukewa, ina tsaye dam akan ƙafafuna, a maimakon in sare sai sabon ƙwarin gwiwa ya ziyarce ni. Kunto Salis na yi a bayana, tsabar ɓacin rai na miƙo ma Sabira. Ki kula da shi Sabira, ku yi mana addu'a, kwana 20 a gidan yari ba mutuwa ba ne, wani darasin na rayuwa za mu je mu koya. Ban ƙarashe magana ta ba, 'yan sanda suka iso inda muke, suka sanya mana sakandami a hannayenmu. Yaya Use kuwa sai zare idanu take yi. Halayenmu sun nuna tana cikin ɗimuwa sosai. Ni dai furtawa nake, Sabira, ‘'ya'yana suna gidan Yaya Usi, su ma fama suke yi, ki ajiye su a wajenki su koma karatu. Habiba Bala, na gode. Inda Kaila yake na kalla, ba abun mamaki ba ne dan na ga murmushi a shimfiɗe akan fuskar Kaila. A raina na furta, za ku sha mamakin Shanono muddin na fito. Ƙeyar mu aka tankaɗo zuwa waje. Hajiya sai fatali da zubar da maganganu kaifafa take yi. ‘Yan uwanta suna kuma zuge ta, lauyan mu kuma sai kalma yake ba mu, yana tausan mu akan komai zai daidaita. Ni bana so ma ya daidaita. A tunanina zaman gidan yari yafi zaman gidan Kaila daɗi da samuwar ‘yanci. Yara kawai nake ji, amma da kaina zan nemi takardata don ta fiye min alkhairi. Damuwa da tagayyarar da yarana za su yi ne kawai nake ji. A motar gidan yari aka jefa mu, ina kallon inda Sabira da Habiba Bala, ina kallon Salis da ke riƙe a hannunta. Kasa riƙe kansu suka yi, sai aikin kuka suke yi. Ni kuwa zuciyata don haushi tuni na dake, ko alamar kuka bana ji. Muna ji muna gani aka fice da mu. Yayi Usi sai hauka da bige-bige take faman yi, tana ambaton ta mutu ta lalace. Ni dai sai alhamdulillah kawai nake furtawa, bani da wata addu'a da na iya yi. Sai godiya da nake ma Allah. Na yi imani tsananin son da Ubangiji yake min ne yasa nake faɗawa kwatami iri-iri. Tun kafin in kai haka nake fuskantar ƙalubalen gidan aure kashi-kashi. Jiya na kasance a sel, gashi yau zan kwana a kurkuku. Oni Shanono, wani ya je ya za ta raɗa ma sharri. Abin tambayar, akan me take yin duk wannan abin? Akan Kaila? A'a, ba haka ba ne, tunda ta san ko kallo ban ishi Kaila ba. To akan me take yi ne? Ku bani amsa in kun sani. Kaina yayi zafi sosai. A haka muka iso gidan yari. Gandirobobi suka tasa ƙeyar mu zuwa wani dogon falo, inda a nan zaka faɗi sunanka da laifin da yasa aka kawo ka. Bayan duk mun faɗi, sai aka ajiye mu a ɗakin jiran shari'a, wato waiting room. Duk wani wanda ba a gama zartar mishi da hukunci ba, ana kotu ana gumurzu, to wannan ɗakin shine wajen zaman sa. In an yanke maka zaman gidan yari na wasu wa'adi ko ɗaurin rai da rai irin na su Hauwan Aminu, ɗiya ga Marne, ya ga Sada, ungulu da kan zabo. To wannan wani abu ne daban. Za a shigar da mutum cikin. Bayan an tasa ƙeyar mu zuwa cikin wannan ɗakin jira, sai lokacin na saki kuka da na yi tozali da matan da ke cikin ɗakin, har da waɗanda suka manyanta. Dama mata suna yin laifi da har ake kai su gidan yari kenan. Iko sai Allah. Kwanan mu na farko tamkar a cikin kabarina na kwana haka na ji. Ashe akwai burbushin rahama da salama a cikin gidan Kaila. Duk lalacewar Kaila ya fi gidan yari gaskiya. Allah sarki yarana, abincin gidan yari bala'i ne, har magi wasu suke barbaɗawa, suna da kuɗi a kanta. Gandirobi ke siyo musu. A kwana na biyu Sabira ce ta kawo mana abinci, amma ba mu samu ganawa ba. Ta dai kawo min audugar mata da ɗan dress sababbi guda 8. Nonuwana sun tuntsuma sun yi tuntsur tamkar dutse. Hakan ya haifar min da zazzaɓi mai zafin gaske. A ranar ne Habiba Bala da lauyan mu suka kawo mana ziyara domin sake jin ta bakin mu. Halin da suka tarar da ni ya kiɗima su, da taimakon su aka kai ni ɗakin shan magani da ke cikin gidan yarin, aka har haɗo min magunguna. Shanono, ki yi haƙuri, muna kan bincike kuma akwai danshin nasara. Yaron ki yana hannun Sabira, tana bashi madarar yara. Makarantar Islamiyyar ku Sabira ta sanar musu wata tafiya ce ta taso miki. Haka ma bokon an sanar musu. Yaran ki suna cikin ƙoshin lafiya. Kaila ya je har gidan Sabira ya sa ya tasa ƙeyar su ya mayar da su gaban shi. Amma ki yi haƙuri, gidansu ne ai. In ma kashe su zai bari, Hajiya ta yi ai sai ya bari. Yayi Use, ke ma na je gidanki, ni na sanar ma mijinki duk abin da ake ciki. Jiya ya zo ba a bashi damar ganin ki ba ne ba. Shine yasa.
To lokacin ku ya cika, cewar ni ganduroba da ya katse ma Habiba Bala hanzarinta. Haka dai rayuwar mu ta ci gaba da gudana a cikin gidan yarin nan. A cikin ƙanƙanin lokaci duk mun rame, ba mu sake ganin kowa ba, ba sa bari a gan mu. Har Baffa da Inno su ma sun zo bisa jagorancin Yaya Karime, suna dai sanar mana sunayen masu kawo ziyarar, amma ba a ba su damar ganin mu ba in ba dai lauyan mu ba. A cikin sunayen ban ji sunan Kaila ko sau ɗaya ba. Sai da na kwana 10 cif a gidan yarin nan ban yi wanka ba. A cikin kwana na 11 ne watsa ruwan sanyi na yi wari har sai da abokan zamana suka ishe mu da ƙorafi. Gabana duk ya ɗaɗe saboda ina jini kuma baya samun ruwa. Duk jinin biki ya bubbushe min, ya manne a gashin wajen, sai ciwo yake min. Wuni na yi da zazzaɓi mai zafi a jikina. A ranar ba zan iya fasalta muku irin rayuwar gidan yari ba, amma ko maƙiyina ba zan so a kawo shi wannan wurin ba. Amma zaman gidan ya sake farkar da ni game da zaburar da ni akan al'amuran rayuwa. Kwanci tare a shi asarar mai rai. Cikin hukuncin Allah yau yayi daidai da ranar Laraba 20 ga sabon wata, wanda ya daidai da ranar da za mu yi zaman kotu na ƙarshe. A daren ranar ni da yayi Usi haɗe kai muka yi ta kuka. Babban tashin hankalinmu shine a ce dawo da mu za a yi wannan baƙin gidan, cike da damuwa da taraddadi. Gari ya waye. Kaila tun bayan da Bilkisu ta dawo aiki ta ga yaranta ne a falo a takure suna kuka. Barin da ta ja su ta ba su abinci, suna cikin ci kan baka kan ƙwarya Kaila ya shigo. Bilkisu ta yi tagumi tana kallon su cike da tausayin su. A zahirin gaskiya tana tausayin uwarsu sosai. Su kuma waɗannan yaran me suke yi a falon kalan su tsutsula miki fitsari? Ku tashi ku fice 'yan iska. Jikinsu na rawa. Sani ya sa su a gaba suka fice daga ɗakin. Bilkisu ta kalli Kaila ta ce, wata rana na tabbatar yarana za ka yi ma wannan koran wulaƙancin, tunda ai kana son ta ne shi yasa tun farko ka auro ta, kuma duk ƙazantar da kake kafa hujja da shi gashi ɗanyen goyo ne da ita. Sannan Hausawa sun ce matar so ita ke yin konika. Kaila, ni fa na gaji da aurenka, na roƙe ka dan Allah ka sake ni in koma garinmu. Zabura Kaila ya kafe ta da idanuwan shi domin ya san suna da tasiri akan duk matan shi, ba masu kaɗai ba, akan duk macen da ya zuba mata su suna da tasirin gaske kashe jiki. Saurin ɗauke kanta ta yi, shi kuma cikin sigar yaudara ya ce, Tani na so ta irin son da ban yi muku ba duk ku biyun, amma shekarar ta 3 a gidana na ji duk duniya babu wacce na tsana sama da ita. Tantiriyar ƙazama ce. Bilkisa, ki min uzuri, ko mu'amalar aure zan yi da Tani sai na sa ta yi wanka kafin fin sau 3. Ki yarda da ni, sai na toce hanci na nake iya kusantar ta saboda irin warin da ke fita a gabanta. Ya isa na ce, ka daina tona mata asiri haka. Akwai wani mataki da ka ɗauka akan hakan ne? Ka sani ko lalura ta game da shi ko baka taɓa faɗa mata ba, ko asibiti ka kai ta ne? Shin ko maganin gargajiya kake bata? Zum yayi domin Bilkisu shirin ɗaure shi da jijiyoyin shi ta yi. Ya san bai yi duk abin da ta lissafo ba face cin zarafin Shanunu da zaginta da kiranta ƙazama ballagaza samodara. Hakan ne yasa ya ja numfashi cikin kaurara murya irin ta cikar mazantaka ya ce, ɗanyen gwal, kina ganin kamar bana yi ma Shanunu adalci ne? A ƙarƙashin inuwar aure na fa take, kuma bana hana ta abinci da yaranta. Sannan ai ya isa yanzu ina ta je? Na ga yaran su kaɗai a babban falo, su da gidan ubansu, amma duk sun takure. Tana firzin ita da 'yarta. Alƙali ya ce a ɗaure su akan kashe yaron da ke cikin Hajiyayye da suka yi. Zuwa 20 ga sabon wata mai kamawa za a sake zaman kotu. Cikin ɗaurewar kai ta ce, kotu akan Hajiyayyen bayan ita ta takali 'yar uwar Suleiman ta faɗa da cin zarafin iyaye? Ai ni ban ga ta yanda za a yi su kashe mata ɗa a ciki ba, domin babu wanda ya taɓa cikinta. Sannan ai ba da Umman Suleiman aka yi rikicin ba. Kai kuma wannan hukunci kake shirin ɗauka akan lamarin? Dadi kuma yana ina? Dadi yana hannun ƙawarta Sabira. Ɗanyen gwal, wane hukunci kuwa zan ɗauka? Ai yes, ai kes na gaban alƙali sai abin da ya zartar. Tun daga wannan rana Kaila bai sake samun kan Bilkisu ba sam. Ajiye shi ta yi a kwandon shara, ta banza ta ba banza ajiyarsa. Haƙƙin shi ma da figi da yaƙi yake karɓa. Yaran ta ni kuma ita ke kula da su, ita take ba su abinci. Ta ɓangaren Shamwila kuma sai tambaɗewa suke ita da Kaila, tana ta yashe mishi aljihu. A cikin kwanakin nan Kaila ya tafi Port Harcourt ya buɗe ƙaton wajen gashin naman kaza har ma da balangu. Amadudu da wani yaron aikin shi ne suka koma. Dan ba ƙaramin ciniki suke yi ba. Ɓangaren su Baffa kuwa bayan sun dawo suka ji abin da ya faru a bakin Baban yaran mijin Yaya Usi sun shiga tashin hankali mara misaltuwa. Su gani suke yi masu Tani sun tafi kenan, barin ma da Habiba Bala ta musu jagora zuwa prison ɗin aka ƙi bari su gansu. Hankula ya kuma tashi, Yaya Karima ce ta yi ta aikin rarrashi. Nan kuma Baffa ya buɗe fitina da faɗin me ya kai Usi gidan Tani, sale salen ta turguɗe mata ɗan auren da suke lallaɓawa ta zauna. Sawun su biyu wajen tukufar Kaila ba sa samun shi. Inna ce ta yi dabarar zuwa gidan iyayen Hajiyayye domin ta ba su haƙuri, su kai mata cin kashi da gori mara daɗin saurare. Haka ta fito, ba ta yi zuciya ba, ta je gidan Tani wajen Hajiyayye ta dinga bata baki. In kun tanka Hajiyayye ta tanka. Inne dole ta gaji da zaman jiran amsar Hajiyayye, ta fita jiki a mace bayan ta shiga ta dubo yaran. Ranar zaman kotu, a motar gidan yari aka shigo da mu kotun, da Inno da Baffa na soma yin tozali, sai su Habiba Bala, Sabira, Yaya Karimi, baban yara, da Hajara yar Yaya Usi da take aure a can garin su baban yara. Hawaye ne suka shiga sintiri a kumatuna, Yaya Usi kuma ta saki kuka mai sauti. Gefe da gefen mu gandirobobi ne mata suka tsare da mu. Cikin kotun muka shiga, su Inno suka mara mana baya. Zama muka yi a wajen zama, da Kaila na haɗa idanu, yana cikin ƴan uwan Hajiyayye. Bilkisu tana gani na ta taso ta dawo ɓarin da su Inna suke. Hindatu ta kalle ni ta watsar. Naga kotun an cika sosai har da ƴan kallo a wannan karan. Bayan shigowar alƙali da mintuna aka soma karanto ƙara. A yau 20 ga sabon wata wannan kotu mai alfarma za ta yi ci gaba da sauraron shari'ar Hajiyayye da Tani da Usi. Alƙali ya yi gyaran murya tare da cewa lauyoyin ɓangare biyun in sun hallara za su iya soma ba da shari'ar su. Zurub lauyan mu ya riga lauyan su Hajiyayye tashi. Na gode, my lord. Sunana Barista Suwiɗi, ni ne lauyan da ke kare waɗanda ake ƙara. Ya mai girma mai shari'a, ranar 5 ɗin babbar sallah da ta wuce, Malama Tani tana ɗakin ta, mijinta Kaila ya je ya same ta har ɗakin ta, ya ce ta ɗauko atamfar da ta saka ranar ukun sallah. Ta zo ta same shi a ɗakin kishiyarta. Haka Tani ta ɗauko kayan ta bi Kaila ɗakin Hajiyayye ta bashi. A gabanta ya ɗauke kayan ya miƙa ma Hajiyayye, har yana tambayar ta rigimar ta ƙare ko? Alhalin ba Kaila ba ne ya sai ma Tani wannan kaya ba. Asali ma rabon da Kaila ya mata Tani sutura shekara 4 kenan. Ya kasance mara adalci kuma azzalumi akan matar shi. Ina da ja, ya mai shari'a. A lauya mai kare waɗanda ake ƙara yana shirin sauka daga kan doron abin da ya tara mu. Shari'ar Hajiyayye da su Usi ake yi, ba wai tuhumar Kaila ba. Na gode, my lord. Alƙali ya ce ƙorafi ya karɓu. Da haka Barista Suwiɗi ka kiyaye. Barista Suwiɗi ya ce na gode, my lord. Akan wannan kaya da aka ƙwace mata ni ta hanyar fin ƙarfi shine Yaya Usi ta je ta karɓo mata ni kayanta, wanda a ranar da abin da zai faru kayan Hajiyayye ta saka ta fito tsakar gida tana homa. Usi ba da tashin hankali ta je ma Hajiyayye ba, ita ce ta takale ta ta hanyar zagin iyayensu. Daga nan dambe ya ɓalle a tsakaninsu, kuma ba Usi bace ta kashe ma Hajiyayye yaron da ke cikinta ba, yaron ya mutu tun kafin wannan faɗan. Ina da ja, ya mai shari'a, wannan ƙirƙirarren labari kawai Barista Suwiɗi yake ba kotu. Lauyan mu yayi murmushi ya ce ya mai girma mai shari'a, iyakar abin da zan ce kenan kafin in soma gabatar da hujjojina. Na gode, my lord. Zama Barista Suwiɗi yayi yana share zufa. Ni a wannan karon ko gizo bana ji a zuciyata, kuma da zan samu dama a cikin kotun nan zan kashe Kaila uban kowa ma ya rasa. Muryar makirin lauyan su Hajiyayye ne ya dawo da ni daga duniyar tunani. Ina neman wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gayyaci Hindu facalar su Hajiyayye, wacce a idon ta faɗan ya wakana. Asali ma da ita aka ɗauki Hajiyayye a rangaranga zuwa asibitin Matanni. Kotu tana neman Hindu. Ƙurna ƙura mata ido ta taho sai harɗewa take yi ta tsaya a cikin ɗan akwaku. Alƙali ya ce da ita gabatar ma da kotu sunanki. Sunana Hindu Madaki. Lauya ya tsaya a gabanta ya ce Hindu, zan so ki bani labarin abin da ya faru a ranar Talata, wanda ya daidai da 7 ga wata na Bature, da misalin ƙarfe 6:10 na yamma. Ni dai ina tsakar gida ina aiki na, sai na ga Usi akan Hajiyayyen tana cewa su je ciki su yi magana. To Hajiyayye dai ta nuna mata ba za su shiga ciki ba, shine Usi ta rufe Hajiyayye da duka, Tani na taya ta. Haka suka zauna a cikinta. Usi na kokawar sai ta yi mata tsirara idan har ta yayyage mata rigar jikinta, daga ita sai gwado. A haka jini ya ɓalle mata. Ko da muka kai ta asibiti lokaci likitoci suka ce tiyata za a yi mata sakamakon dukan cikinta da aka yi, yaro ya mutu mata. Iyakar abin da na sani kenan. Murmushi na yi kawai. Hindatu za ta aikata ai, tunda ta taɓa kuza ma Balaraba na ruwan zafi tana rarrafe, ɗuwaiwanta sai da ya sale. Yayi Usi kuma ta.